Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Shi haifaffen garin ne, a kuma yana ɗaya daga cikin wato shahararrun fastoci da suke wato wannan gari na Bayelsa. So da dama yakan yi wa'azuzzuka a nan ƙasa, wasu lokutan kuma yakan fita wato ƙasashen waje ya yi wa'azuzzukansa. To wannan kaɗan ne daga tsokaci wato na tarihin Bishop Dr. Abuge Obaka. To ya kamata ku tafa masa, ku tafa ma Dr. Abuge Obaka. Kuma zai magana ne akan wato darasin waye ne wato ɗan aikan Allah na ƙarshe, kuma shi mai ɗan aikan yake koyarwa ne. A kuma zai magana ne wato na tsawon lokaci wato har minti 40. To sannan bayan ya kammala bayaninsa shine kuma za mu kira wato Sheikh, kuma shi ma a lokacin za mu ba da tarihinsa. To dakta kuma Bishop, muna maka wato matuƙar maraba da wannan darasi da za ka gabatar na mintuna 40 akan darasin wane ne ɗan aikan Allah na ƙarshe da kuma mai ɗan aikan yake koyarwa. Za ka iya hawa sama sa, a to yana da kyau ku tafa masa. Wato da fari ina so wato in gode ma kowa da kowa da yake nan saboda halartar wannan guri da kuka yi. A to kuma cikin ikon Allah darasin da yake gabanmu wato shine wane ne ɗan aika na ƙarshe, sannan kuma da ya zo mai koyar. A to kafin fara cewa komai zan so in ji hankalinmu. Mu sani wato wannan taro mun taro ne a saboda wato mu samu mu tattaro wato mahanganmu duka mu zo guri ɗaya, a saboda mu fahimci bambancin da ke tsakaninmu. To saboda zai zama dole in har tattaunawa da za mu yi don mu fahimci juna ne, to kaga sai mun haɗa kanmu guri ɗaya. A wato abin nufi shine dole mu tabbatar muna ƙoƙari ne wato mu gamsar da kanmu ta hanyar kalmomi wato na Bible ko kuma wato na Kur'ani. A to yana da kyau ku sani ba wai yawan wato yanko ayoyi daga Kur'ani ko kuma yanko ayoyi daga littafin Bible ba shi yake mai da mutum ya zama malami wato na ƙwarai ba. A to amma sai dai yawan basiransa na iya wato bayani ta yadda masu sauraronsa za su fahimta sosai. A to hakan ne kawai ke sa malami ya zama wato na ƙwarai. A to yana da kyau mu haɗa kai wato domin mu samu cin nasara. To wai shin wane ne ɗan aika wato na ƙarshe wato wanda aka turo ne kam? To kuma sannan da ya zo mai koyar ne kam? A to kafin in fara ina so in ce a ni dai annabin a wato wanda ni na sani, a wato wanda Allah ya turo wato wannan duniyan domin ya yi wa'azi ko kuma wato ya zo ya faɗi saƙonsa. To shine dai wannan annabin da Allah ya turo shi da saƙo wato na wato abin da ke kira salvation. A kuma a saƙon wannan ɗan aikan wato shine ya fi ƙarfi wato akan ceto. To a iya sani na wato wannan wanda aka aiko shi da wannan saƙo na ceto wato shine na sani. To kuma idan muka duba wato da kyau, in har mun fahimci wato tsarkakakken littafi, a to abin da za mu fahimta kuwa wato shine a Jesus wato shine annabi wato na ƙarshe a wanda aka turo shi wannan duniya wato domin ya wa'azantar da wato abin da ake kira salvation. Kuma zan yanko hujja na wato daga littafi wato mai tsarki a cikin wato littafi na Isaiah wato a sura na 6 a kuma wato ayan nan na 8. To Allah ya fara da cewa ya ce, wa zan tura ne wato kam bayan wato a zuriyan annabi Adamu da kuma Hawwa'u wanda Allah ne ya halicce su, wato bayan tsatso da zuriyansu laifukansu da zunubansu na ta ƙaruwa a duniya. A kuma Allah yana kallon yanayi ne wato ta mahangan cewa a manufan wato halittar ɗan Adam wato an tawaye zarafinsa. A to sai Allah ya fara yunƙurin wato neman mataki na biyu. To ta haka ne Allah ya fara tunanin to shin wani mutum ne zai turo a wanda shi zai zama wato sanadin goge zunuban mutanen da suke duniyan nan. A suran Azaya an yi bayani, an ce yana dubawa zai turo. Wato idan kuka duba suran Azaya wato a guraren da ke cikin wato Bible, an ce Allah yana neman wato mutumin da zai turo wato wannan duniyan. A Azaya sura na 6 aya na 8 aka ce Allah ya ce wa zan turo ne kam? A sai aka ce gani nan wato Ka tura ni. A to waye maganan nan? To kaga Jesus ne, wato shi ne ya amince zai karɓi wannan wato ƙalubale da za a turo. A to kuma shi ɗin ne ya zo. Kuma ta yadda ya zo, ya zo ne wato ta yanayi wanda kowa wato zai aminta da shi. A to ku sani Jesus ba wai kawai ya zo a matsayin annabi ba ne. Ya zo ne wato ta hanyar ban al'ajabi ta yadda wato Allah ya so ya zo saboda a duk wanda ya gan shi ya kamata wato a ce ya yi imani da shi. A to Bible ya yi bayani ya ce a Jesus wato ya zo ne a yanayin tsoka wato na ‘yan Adam. Wato tsarin shi ne wanda ta haife shi wato ‘yar Adam ce. A to bayan zuwansa duniyan nan, a Bible ya yi bayani ya ce, kai har lokacin da wato ita Maryam take ɗauke wato da cikin Jesus, a wato dai shi Jesus ɗin. An yi ta tunanin wato ko Joseph wato wanda yake mijinta ko shi ne ya ba wato da cikin. A to kuma shi Joseph ɗin wato kasancewansa na ɗan Adam da kuma yanayi na tunani wato na ɗan Adam. A ya so ya nemi wato hanyar da zai kawar da ita Maryam ɗin wato daga rayuwansa. To amma can cikin dare wato sai Allah ya magana wato da Joseph ya ce masa wannan ɗa da kake gani da ita wannan mata naka da take da cikin. A sai Joseph ɗin ya ce wannan wato ciki da yake jikinta ni ba wato cikina ba ne. A ya ce ba ni na mata cikin ba. Sai Allah ya ce masa eh, a tabbas ba kai ka mata wato wannan ciki ba, amma kuma ruhi mai tsarki ne wato ya sa mata wannan cikin. Wato ana nufin Allah da kansa wato ruhi mai tsarki. A to yanzu kaga kenan hakan ya zama tilas mu yadda saboda an yi bayani wato a littafin Matthew. A lokacin da aka ci gaba da bayani wato akan wannan annabtan, Allah ya yi magana wato da Joseph da Mary ya ce wato za a samu wato ɗa, matan za ta samu ciki kuma za a ba da wannan ɗan. A kuma wannan ɗan za a haife shi, kuma sunan da za a kira shi wato shine Emmanuel. To menene ma'anar Emmanuel? Wato yana nufin Allah tare da mu. A to kaga hakan yana nuna maka Allah ne yake canja yanayi ya dawo wato siffa wato na mutum. A to kaga yana ninka kansa kenan. A to shi sa ma ya ce Allah tare da mu. To abin da za mu fahimta wato daga wannan ayan, a duk da cewa wato Jesus an haife shi ne, a to haihuwarsa kenan zai nuna ma wato cewa wato ya zo ne da manufan wato ya kawo wato abin da ake kira wato salvation. Ta yaya za ka gane hakan to? A shi ne kuwa mahimmancin wato zuwansa shi ne wato ya mutu, wato a gice shi saboda dai a samu ceto wato ya mamaye wato wannan duniyan. Ya zo ne wato domin ya kawo salvation, shi sa ya mutu. Bible kuma ya faɗa muna ya ce ya zo ne domin ya mutu. Kuma haka ya faru, aka cire shi a bainar jama'a, aka gicciye shi, sannan kuma Bible ya ce a kwana na uku wato ya sake ya tashi. Wato a kwana na uku ya sake tashi. A kuma wannan sake tashinsa a yau wato shine ya kawo mana wannan salvation a wanda kowa daga cikinmu yake mora wato a yau. To domin kallon kashi na gaba, kafin Sheikh Ahmad M. Awal ya zo ya ba da hujjojinsa ta ɓangaren wato addinin Islam, ku ci gaba da bibiyanmu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.